Muka sa jafa, dan muka sa shuɗi, to abin da yake faɗa kenan. Wai ai aikin, idan ka duba cewa aiki daga wajen Allah yake, ba za ka ce aiki na da kyau ko ba shi da kyau ba. Amma daga sanda aiki ya zo ya afko, ɗan adam ya aikata shi, sai ka ce mai kyau ko mara kyau. Wato in ka duba daga inda cewa Ubangiji ne ya ga dama ya faru. Wannan shine maganar malam, wanda kuma daga baya ita kanta wannan maganar akwai malam Ibn ya magana akai da akwai bambanci tsakanin Allah ya ga damar abu da kuma Allah ya yi da abu. Amma in a haka a ɗauka, abin da dai fassara da za a wannan magana, in ji Ibn Qayyim, shine cewa idan ka duba cewa ga baki ɗaya daga idaniyar hukunci komai ya fara, to ba za ka ce yana da kyau ko ba shi da kyau ba. Amma daga sanda ya zo ɗan adam ya aikata shi, to sai zama mai kyau ko mara kyau. Ya ce wa hadha ahsanu ma yuhmalu alaihi kalamu. Ya ce wannan shi mafi kyan yadda za ka ci wannan zancen. Ala anna lahu mahmalan akhar mabniyan ala usulin fasida. Duk da cewa fa wannan maganar da aka yi tana da maɗauka, wani maɗaukar daban wanda aka gina shi akan asalai munana, ɓatattu, gurɓatattu. Wahiya anna iradatar rabbi ta'ala hiya ainu mahabbatihi wa ridahu. Wato shine wai mutum ya ɗauka cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa shine haƙiƙar abin da yake so ko ya shi. Akwai bambanci, kuma akwai doguwar magana daga baya kai. Cewa Allah ya ga dama abu ya afku ba shine cewar Allah ya yarda da shi ba. Idan Allah ya ce maka kada ka sha giya, sai kuma ya barka ka sha giya, dan mashi'a ce, ko an yi maganar nan, bai shiga tsakaninka da zuciyarka ba, ya bar zuciyarka da shaidan sun sa ka ka sha giya, saboda haka mashi'a ce, shi haka ya nufa. To dan ka sha sai ka ce kayi abin da Allah yake so? Ko nake tambaya? Idan mutum ya sha dan kawai dan saboda Allah bai hana shi sha ba, Allah bai shiga kansa shaidan ba, sai ce ai tunda Allah ya bar na sha giya, to ashe Allah yana so na sha giya. Wannan yana da kyau? Wannan magana ce da ta dace? To ashe akwai bambanci tsakanin mashi'a da irada da kuma muhabba da rida. Cewa Ubangiji ya bar abu ya faru ba shi ne cewar Ubangiji yana so ba. Ai nawa aka kashe annabawan Allah, ko ba haka ba? Akwai wanda ya sai kashe annabin Allah ba tare da Allah ya bari an kashe su ba? To amma da aka kashe wannan, Allah yana son wanda ya kashe annabin, ko yana so a kashe annabinsa, ko ya yarda a kashe annabawa? To kaga mutumin da bai warware tsakanin mashi'a da irada ɓangare ɗaya da muhabba da ɓangare ɗaya ba, to ya fara shiga wani asali wanda yake mummuna, kuma ana ɗora abubuwa a kai waɗanda suke ɓatar da mutane. Fa kullu ma sha'ahu faqad ahabbahu wa radiyahu. To in waɗanda suka ɗauki wannan usulin sai suke cewa ai dukkanin abin da Allah ya ga dama ya faru, to ai Allah yana so kenan kuma ya yarda da shi. Wa kullu ma lam yasha'hu fa huwa maskhutun lahu mabghudun. Kuma duk abin da Allah bai bari ya faru ba, to Allah baya so kenan kuma yana kinsa, yana abin da yake jawo fushin Allah ne. Fal mabghudu al maskhutu huwa ma lam yasha'u. Wato abin da Allah yake ki kuma yake fushi da shi shine abin da bai nufa ya faru ba. Wal mahbubul mardi huwa ma sha'ahu. Abin da kuma yake so kuma ya da shi shine abin da ya yarda ya faru. To wannan shine asali ɓatacce, gurɓatacce, rashin rarrabewa tsakanin abin da Allah ya kaddara ko ya hukunta da abin da Allah yake so ko ya umarni da ai. Kuma in ana fahimtar wannan, za a fahimci bambanci tsakanin abin da ke cewa rububiyya da uluhiyya. Ubangiji Rabbu da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi Rabbu, mun yi wannan bayani, dukkanin abin da yake faruwa a cikin duniyan nan gaba ɗaya mashi'a ce. Mashi'a ce. Shine Zai yake halitta, shi yake rayawa, shi yake ba da lafiya, shi yake ba da rashin lafiya, shi yake kashewa, shi yake arzutawa, shi yake ɗaukakawa, shi yake kaskantarwa, shi yake ba da mulki, shi yake karɓar mulki. Duk wannan rububiyar Allah ce. Shi yake baka ikon ka aikata abu, shi yake hanawa. Duk abin shi yake saukar da ruwa, yake fitar da sirri, duk wannan rububiyar Allah ce subhanahu wataala. Kuma wannan ta shafi dukkanin mutum, da mumini da kafiri da fajiri da fasiki. Allah zai raya su, zai kashe su, zai raba arzikinsu, zai raba lafiyarsu, zai raba baiwarsa, zai raba ni'imarsa, zai raba ƙubarsa, zai raba cutarsa. Wannan gaba ɗaya muna ƙarƙashin rububiyar Allah. Da tumaki da shanu da tattabara da tururuwa, duk abin da yake nan yana ƙarƙashin rububiyar Ubangiji subhanahu wataala. Amma kuma aka ce alhamdu, ya ce lillahi, akwai Allah, shi kuma wannan uluhiyya ce. Wannan kuma Allah da kake bautawa shine ya ce ka aikata kaza, kada ka aikata kaza. Wannan ake bambance mumini da kafiri. To mutumin da ya duba zuwa rububiyya sai ce ai dukkanin aikin da ya aikata Allah ne ya sa shi. Haka ne, yardar mashi'ar Allah ce, ba dan Allah ya ga dawa da ba za ka aika. Amma in ka duba uluhiyya, ibada, sai ka tambayi kanka, Allah ya ce ka yi ko ya ce kada ka yi? An gane? Sai ka rarrabe. Mutumin da ya je ya shiga cikin rububiyya, ya manta da rububiyya, ya ɗauki kansa akan cewa shi sarrafa shi ake kawai, ba shi da iko akan abu, ya manta da cewa Ubangiji ya kafa masa hujja da umarni da hani, to ya gina addininsa akan asali wanda yake gurɓatacce. Wannan magana ina fata inda wanda bai fahimta bai faɗa, saboda tana da muhimmanci a gane cewa yanzu misali in kai rashin lafiya, Allah ne ɗora maka. Arziki Allah ne yake baka, karɓa yana karɓa, ɗaukaka yana ɗaukaka. To aikinka da akwai fuska da za ga cewa ka yi aiki, misali ka je ka saba wa Allah, za ka ga cewa ai da Allah ya ga dama da zai hana ka kai wannan saba, yana cikin ikonsa ya hana ka. Za ka shi ya ga dama ya barka kai. Wannan rububiyar Allah ce, kuma izza ce. Mun magana cewa yana cikin ma hikimar ma wani sa'in da Allah yake fita tsakaninka da zuciyarka ko shaidaninka, muka ce dan kai mushahadar izzarsa da buwayarsa, ka san cewa shi yake sarrafa ka. In ya ga dama, kai ba kai ka tsarkake kanka ba, in ya ga dama ya fita daga tsakaninka da shaidan da zuciyarka, za ka je ka aikata zunubi. To amma in ka aikata, bai yadda ka ce masa ai shi ya sa ka aikata ba, kuma bai yadda ka ce wannan abin da ka aikata din haka Allah yake so ba, ko wannan ko kaji ko abin da Allah yake so ka aikata, saboda ya kafa maka hujja ce kada ka aikata. Za ga shi ka aikata cikin hukuncin rububiyarsa, amma ka saba masa a matsayinsa na Ubangijinka da ya umarce ka kada kai, kuma zai kama ka da wannan.
Allah ya taimake wasu kamar wajen tuba, wani sai ce, Allah kai ka sa ni na shiga wannan.
Ai mun yi wannan karatun da yawa. Mun yi wannan karatun. Mun ce mutumin da ya daga hannu ya ce da Allah, Allah kai ka sa ni a ciki, muhasama yake da Ubangiji. Ba tuba yake ba. Ai duk karatun da muka yi jiya da shekaran jiya ya nuna maka daga ina zunubi yake zuwa. Daga zuciyarka da shaiɗan. Daga zuciyarka da kuma shaiɗan. Ba a dangana sharri ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma in aka duba duk yadda Qur'ani yake, hatta ciwon da ake cewa gashi Allah ne yake iya, Ubangiji ne yake dora maka ciwo. In ka duba wato ibarar annabawa da lafazinsu, ba sa dangana shi. Annabi Ayyub cewa yi, Allah ce wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Wai wani ciwo ya same ni, bai ce ka jefa min ciwo.
Wato kuma wa anni massani shaytanu bi nusubin wa azab. Shaytan ne ya shafe shi da shi. Haka Annabi Ayyub ya faɗa. Sai na Ibrahim alaihi salam cewa wa idza maridtu fa huwa yashfini. Idan ne rashin lafiya, Allah ne mai warkar da ni. Kaga bai da ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdini, shi ya halicce ni, shi yake shirye da ni. Wallazi yut'imuni wa yusqini, shi ne yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. Sai ce amma wa idza maridtu fa huwa yashfini. Idan na yi ciwo, bai ce shi, bai ce idan ya sa min rashin lafiya ba. An gane? Nan ya ce ya halicce ni, ya shirye ni, yake ciyar da ni, yake shayar da ni. Sai ce idan na yi rashin lafiya fa huwa yashfini, shi yake warkar da ni. An gane ko? Kuma ya ce wallazi alladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Kuma ina kwaɗayin ya gafarta min khati'ati, zunubaina, ni nawa kuskure na ranar tashar kiyama. Yana cikin ladabi ga Ubangiji subhanahu wataala cewa idan ka aikata mara kyau ko wani abu mara kyau ya same ka, ka daina saurin dangana shi ga Allah subhanahu wataala. Sai ka ce Allah, kaza ya same ni, rashin lafiya ta same ni, wannan bala'in ya zo mana, Allah ka yaye mana. Duk da an san cewa ibtila'in nan daga wajen Ubangiji yake, shi ya yadda abin ya faru, amma ba a dangana mummunan abu gare shi. Haka manzo Allah sai ce ya ce dukkanin alkhair yana wajen ka Allah, sharri ko ba ta. Saka yana cikin ladabi a cikin mu'amala da Ubangiji subhanahu wataala, duk abu mara kyau ka dangana shi da tushensa, zuciyarka da shedan na aiki ne. Abu kuma wanda yake mai kyau ka dangana shi ga Allah, ka gode masa. Wannan shine zai haifa maka zargin kanka da tsoron gamuwa da Ubangijinka da neman gafararsa da rahamarsa, kuma ya haifa maka gode masa da rashin ujubu, da rashin kiburu, da rashin riya, da rashin sum'a, da rashin jin cewa kai wanne, da sanin cewa falalar Allah ce da masa. Amma idan ka ɗauka cewa ai tun da na aikata zunubin nan, tun da Allah ya bar ni aikata zunubin haka, ashe Allah yana so, to an samu matsala. To wannan kuwa irin wannan tunanin shine asal qadariyyatul jabariyyatul munkirina lil hikami wat ta'lili wal asbab. Wannan shine asalin wa'annan ta'ifa ta qadariyya jabariyya, wa'anda suke inkarin hikimar Allah da illoli da sabubba, duk suna inkarin su. Sai su ce in aka yanka wuyanka ka mutu, yanka wuyan nan ba shine ka mutuwa ba, yanka wuya wani abu ne daban, mutuwa kuwa daban. Ba su yadda sai wato su a tunaninsu za a iya yanka wuyanka, yanke makogwaro, amma ka rayu. Wannan haka su suka ɗauka a nasu tunanin, wanda abu ne wanda ya sabawa hankali.
An bambance tsakanin sanadi da mutuwar.
Yau wato kuma alhali Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya sanya yanke wuya ya zama sababi ga mutuwa. Yanke wuya sababi. To daga nan rashin daga inkarin sababi a irin wa'annan ake inkarin sababi a cikin addini. Har sai mutum ya ga cewa ai aikata zunubi ba sababi ba ne zuwa azabar Allah, ko aikata aiki to gashi nan. To wata sinul akli wata bi, kuma suke inkarin cewa hankali zai iya ganin kyan abu ya kyautata abu ko ya ga munin abu, wanda duk akwai magana za ta biyo Allah ya da karatun gobe insha Allah. Wa annal af'ala kullaha sawa, suke ganin dukkanin aiki daidai ne. Ai la yahtassu ba'daha bima sara hasnan li ajlihi wa ba'daha bima sara qabihan li ajlihi. Ai dukkanin ayyuka daidai suke, babu wacce ake keɓancewa da cewa ita wannan saboda wannan sifa wannan aiki kyakkyawa ne, kuma wannan aiki Mummuna ne. Wa ma thamma illa mahdul amr wan nahy alladhi hasuna al-ba'd minha li ajlihi wa qabuha al-ba'd li ajlihi. Babu wani abu, ma sama babu wani abu sai umarnin Allah kawai da hannunsa, wanda wani yake zama kyakkyawa dan domin shi, kuma yake zama mummuna dan shi. Wato misali, yanzu kisan kai, mutum bai maka komai ba, babu haƙƙi na shari'a, ka kashe shi. Abu ne mai kyau ko mara kyau? Ko da a ce akwai shari'a ko babu, a tunanin ɗan adam wannan abu ne mai kyau ko mara kyau? To su kadira sai su ce a'a, ai abin da yasa ya zama babu kyau kawai dan Allah ya hana. Da Allah bai hana ba, ba shi babu laifi. Da wanda aka kashe, da wanda ɓarawo ya shiga gidansa ya kashe shi, da wanda aka kashe dan ya kisa kai, da wanda aka kashe dan saboda kariyar kai, duk hukuncinsa da ya kisan, babu wani mai kyau ko mara kyau sai abin da Allah ya ce, shari'a ta ce da shi a yi ko ta ce kada yi. Wanda akwai maganar tana gaba in Allah ya wannan maganar tahsin wa taqbih aqliyaini, ina son karatun gobe in Allah ya yarda. Wa yajuzu fil aqli an ya'muru bima naha anhu. Saboda haka su tunda haka ne, su a ganin su a cikin hankali zai iya yiwuwa a suranta cewa Ubangiji zai iya wato umarta da abin da ya hana. Wato da Allah ya ce ku sha giya, wannan zai, in ya ga dama zai iya faɗa. Duk da cewa hankali ya gaya maka cewa shan giya yana tafi da hankalin mutum, yana sa mutum ya aikata ayyuka mummuna. Ko da zai iya cewa ku yi ƙarya, kar ku faɗi gaskiya. Su a faɗa su, in kuma ya ce a yi ƙaryar, to ƙarya sai ta zama mai kyau, tunda Allah ya ce a yi ƙarya. Ba sa duba cewa ai Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai umarta da abin da yake mummuna ba asla. Baya cikin siffofinsa na kammala, ba cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala shi ya umarni da abin da yake mummuna. Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Allah baya umarni da abin da yake mummuna. Amara rabbi bil qisti. Ubangiji na yayi umarni da adalci da daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yana umarni bil ma'arufi, yana hani ga munkari, yana halatta mana at-tayyibatu, yana haramta mana al-khaba'ithu, yana halatta mana daddaɗan abu, yana haramta mana mummuna ɓatacce. To duk wannan su ba sa gani. To wala yakunu dhalika munaqidan lil hikma, kuma sai su ga cewa Allah zai iya halatta abin da yake umarni da abin da yake mara kyau, abin da ya riga ya hana, ko kuma ya hana abin da ya riga ya umarta shi. Wannan kuma ba zai zama yayi tanakudi, yayi wa undermining, ko ya ci karo da hikimar Allah ba. Idil hikmatu tarji'u indahum ila mutabaqati al-ilm al-azali li ma'lum. To so wajen su mai hikima cewa abin da Allah subhanahu wataala yake ne ilimin sa na azali, cincin na fil azal, ya zama ya daidai da abin da ya sani. Wal iradatil azaliya li muradiha, kuma ita iradar Allah subhanahu wataala ta zama ta dangana da abin da ya nufa. Wal qudrati li maqduriha, kudrarsa ce aiki akan abin da ya kaddara, shine hikima. In Allah ya kaddara abu shikenan, in ya umarni abu shikenan, in ya yarda abu shikenan. Fa idan al af'alu bin nisbati ila al mashi'ati wal iradati mustawiyatun la tusafu bi husnin wala qub. Saboda haka a tunanin wa'annan mutanen, ayyuka in dai an duba zuwa cewa Allah ne ya yarda su faru, ko Allah ne ya yi izinin su faru, ya ga dama suka faru, ya nufa suka faru, to daidai suke, ba a siffanta su da cewa suna da kyau ko ba su da kyau. Fa idza ta'allaqa biha al-amru wan nahyu sarat hina idan hasanatan wa qabihatan. To amma in aka rataya su da umarni ko hani, lokacin suke zama mai kyau ko mara kyau.
Wa laysa husnuha wa qubuha za'idan ala kauniha ma'amuran biha wa manhiyan anha. Wato kyanta da kinta, kyan aikin da munin aikin ba wani abu ne da aka ƙara akan kasancewarsa an umarni da shi ko an hana ba. Fa ala hadha idza sa'ida al-abdu min tafriqati al-amri wan nahyi ila jam'i al-mashi'ati wal hukmi lam yastahsin hasanatan wa lam yastakbih qabihatan. To idan haka ne ko a wannan tunanin su, to daga ran da bawa ya tsallake wannan rarrabewa tsakanin umarni da hani, cewa Allah ya ce kai, Allah ya ce ka rage, sai ya koma zuwa mashi'a. An gane? Zan tsallake, ka daina kallon cewa Allah ya ce yi kaza, Allah ya ce ka bar kaza, sai ka kalli cewa ai Allah shine ya ga dama ka aikata kaza. To sai ka zo baka ganin abu, baka ganin kyan aiki ko muninsa. Fa idza nazala ila farqil amri sahha lahu al-istihsanu wal istiqbah. Idan ya sauko zuwa rarrabewa ta umarni, to shikenan sai ya iya kyautata ganin abu mai kyau ko ya ga mara kyau. Yace wannan madauki na biyu kenan da wannan magana da malami za a ɗaukanta da wannan ma'ana. Walahu mahmalun thalith. Sannan kuma haka har wa yau akwai madauki na uku inda za a iya fahimta ta uku. Wa huwa ab'adun nasi minhu. Kuma shi Shekul Islam Al-Harawi wanda ya faɗi wannan maganar ya yi nisa da wannan, kada a dangana shi da wannan, ba haka yake nufi ba, amma za a iya ɗaukan, ana akwai masu ɗaukan maganar nan su yi mata wannan fassarar da za mu faɗa yanzu, amma ba maganarsa ba ce, ba abin da yake nufi ba kenan. Bal ya kafirta ma masu ɗaukan wannan fassarar kamar yadda magana za ta zo a gaba. Wa huwa ab'adun nasi min walakin qad humila alayhi, amma kuma za an ɗauki magana nan akan haka, ko za a iya ɗauka haka. Huwa anna salika ma dama mahjuban an shuhudil haqiqati bi shuhudi ta'ati wal ma'siyati ra'al af'ala bi ainil husni wal qubh. Cewa shi matafi zuwa Allah, muddin akwai hijabi a idansa, wato yana kallon, ya tsaya yana kallon da'a da zunubi, akwai hijabi da ya kare shi da ganin haƙiƙa, alhaƙiƙacin rububiyya, to sai ya dinga ganin aiki da idan kyakkyawa da mummuna. Far'a min hatta ta'ati wal ma'asiya, sai dinga ganin abin da yake da'a, abin da yake ma'asiya, sabo. Fa idza taraka ila shuhudil haqiqatil ula, idan ya ɗaga ya kai inda ya kai shaidar haƙiƙar farko. To kuna jin wasu masu cewa 'yan haƙiƙa ko? To wanda ce mazhabar 'yan haƙiƙa, suna ganin sun kai wannan matsayin na mushahada wa da ci shuhudi, suna ganin ba sa ganin komai sai rububiyar Ubangiji. To wanda ita ce haƙiƙatar kauniya, haƙiƙa wacce ita ce take sarrafa komai, take yin komai. Duk abin da ka aikata yana cikin ƙarƙashin rububiyar Ubangiji da izzarsa da ƙudurarsa. An gane? To sai to wara'a shumulul hukmil kauni lil kainati wa hadati biha, suka ga wato lullubewar hukuncin kauni, hukuncin Ubangiji subhanahu wataala rabbu ga dukkanin abin da yake faruwa. Duk abin da ya afku yana faruwa ne da ikon Allah, yana faruwa da kudurar Allah, yana faruwa da mashi'ar Allah. Ba sa ganin komai sai wannan. Wa adam khuruji dharratin minhu anhu, dharratin minhu anhu, kuma cewa wata ƙwayar zarra ba ta fita daga wani hukunci na Allah. Zala an hustikbahu shay'in min al-af'ali, to sai ya zo ba ma ya ganin wani abu mummuna. Wa shahidaha kullaha ta'atin, sai ya ga ma duk aikin da ya ma ai da'a ce. Kun gane inda suka bata ko? Su ne masu cewa sun je hakika, mutum ya ce ba sai ya yi sallah ba. Ai kuna jin su ko? Ko mutum ya ce in ya aikata, in ya yi zina ma ba wani abu ba ne. Yana to wannan ita ce wannan hakikar da suke faɗa. Kuma wato kullum ana faɗa akwai bambanci tsakanin ɗariƙa da sufanci. Duk da ana cewa ɗariƙu, ɗariƙu na sufaye ne. Sufanci ilimi ne, kamar da fiqh yake ilimi, tafsiri ilimi, hadisi ilimi.
Wannan ilimi ne na ruhi. Kowane ilimi akwai mai kyau a ciki, akwai mara kyau. Kuma ka'idar da ake bi a sauran ilimai ake bi akan ilimin sufanci. Idan fikihu ne malami ya ijtihadi, za a koma a duba Qur'ani, a duba hadisi, ko a duba mai ijma'in malamai, a ga menene yayi daidai, sai a ɗauki magana a ce wannan an yarda da ita, wannan kuma ce ba da ita. Ko ba ka ba? Haka tafsiri, akwai tafsirin batiniya. Mutane ne za su ɗauki ayar Qur'ani sai su mata wata fassara daga baki ɗaya, ba a samu asalinta a wajen hadisi manzon Allah ko wajen sallah ko wajen malamai, ta ma saba ka'idar luga, amma sai su ce wai wata ma'ana ce suka samu fahimta ta ɓoye. To yanzu dan akwai tafsir batiniya, ai ba za a ki kuma tafsiri wanda yake mai kyau. Akwai hadisai na ƙarya, amma dan an yi manzon Allah sallallahu alaihi ƙarya, ba kuma za a ce an yadda Sahih Bukhari ba ko Sahih Muslim. To haka sufanci, akwai abubuwa a cikinsa da malaman sufaye suka faɗa wanda yake mai kyau, akwai wanda suka faɗa mara kyau. Abin da yake mara kyau ya kamata a yanke shi, a ɗauka aji idan ya ci karo da shari'ar Allah. Duk mutumin da ya kai wani matsayi, yake cewa ya kai kansa wani matsayi, wannan matsayin da ya je an ɗauke masa sallah, to wannan matsayin ba sunansa ɗabi'a ba, sunansa kafirci. In cewa ya je wani waje ya yi fana'i, ya ɓace, ya je ya wani wusuli, to inda ya je, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ai ya yi Isra'i, ya yi mi'raji, ko kuma ba? Kuma da ya mi'raji, in dai kusanci ne, kusanci ya wuce thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna, haka fa yaje. Amma da ya je sai ya dawo ya ce an wajabta min da al'umma ta, an wajabta mana sallah biyar. Ko ba ka ce ba? Ya an wajabta mana sallah biyar: asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Sai wani ya ce shi ya je wani waje ya ga wata hakika, da ya dawo sai ya ce an ɗauke min sallah. To yanzu kam inda ya je, inda annabi ya je ne? Manzon Allah sallallahu alaihi inda ya je dawo mana da sallah. Sai shi ya je wani wajensa ya ce mata hakika, sai ya dawo mana da babu sallah. To ka san kuwa inda ya je ba na manzon Allah ya je ba. Ina fata an gane a hankali. Abin da yasa muke maganan nan, saboda abu ne wanda in ka tsaya kai tunani a hankali, mutum yana faɗa, ka san wannan mahaukaci ne kawai, ko ya ce ɗan ɗariƙa ne kawai faɗa. Kuma fitina da ake samu a duniya na dan mutum ya yi da'awar shi ɗan wata ɗariƙa da in yi magana ɗauka a dangana wa ɗariƙa, abin da ke jawo kenan wannan rashin adalci. Kamar abu ne na rigingimun siyasa. Yanzu sai a samu ɓarawo a unguwa, in yi sata, ya sata a ɓarawo, sai a ce ai ɗan PDP ne ko ɗan APC. To PDP ko APC ta saka sata? Ɓarawo ne kawai, sunansa ɓarawo. Ko sunansa ɓarawo, ko ma ɗan ina ne, sunansa ɓarawo. To haka idan mutum ya yi kafircinsa, to kafirci yake. Ko da shi ya ce shi dan, sai a duba a ce ɗariƙan nan mai ta ce. Shi yasa ni fito da wannan littafin, wani ƙaramin littafi ne gashi na mai amfani, sunansa Alhaqiqatu, sunansa Haqiqatu Tariqati Tijjani na Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. A cikin littafin nan kana farawa, kafin kai nisa zaka ga inda ya kawo maganganun malaman Tijjaniya su Ahmad Sukairaj, suka ɗauko magana shi Sheikh Ahmad Tijjani inda yake cewa duk abin da kuka ji daga wajena ku auna shi da mizanin shari'a. In ya daidai ku ɗauka, in ya daidai ku aji. Sharif Saleh magana a nan da yawa, ya ce dukkanin abin da aka faɗa. Ya ce aka ce wai na ɗariƙa ne. Ga inda yake cewa wa idza taqarrara ladayka hadha ayyuhal munsif kunta mu'taqidan aw muntaqidan. To idan dai zaka yi adalci kuma ka san abin da Shehu Tijjani ya ce ne ce idza sami'tum anni shay'an fazinu bi mizan shar'i, idan kun ji wani abu daga wajena ku auna shi da mizanin shari'a, fa ma wafaqa fakhuduhu wa ma lam yuwafiqu fatruhu.
Abin da yayi daidai da shari'a ku riƙe, abin da ya saba shari'a ku aje. Abin da shi ya ce, to idan har za ka yi masa adalci, ka yadda da shi ko kana su ko baka yadda da ɗariƙa ba, fala shakka annaka la taqbal tarhat al-mansuba li hadha as-sayyid al-jalil al-musrih بالتبرئ منها, سواء تحقق لديك أنها منقولة عليه أو منقولة عنه. Wato idan har ka yadda da wannan, to ba za ka yadda da irin shirme da za a zo a dangana gare shi ba, sawa'an ka ma tabbatar cewa a'a, an nakalta daga wajensa ne, ko an nakalta, ko nakalta aka dora masa, aka dora masa, naqala anhu ahbabuhu aw ada'uhu, waɗanda suka nakalta suka ce ya faɗa masoyansa ne ko makiyansa ne. Dhukirat fi kutubil mu'allifina fi tariqatihi aw ghairihim, an ambace ta a littafin waɗanda suke littafi na 'yan ɗariƙarsa ne, ko kuma a waɗansu ma ba 'yan ɗariƙar nasa ba ne aka ce gashi. Ko da mutum ya ce shehun Tijjaniya ne ya yi magana ta saɓa wa shari'a, Shehu Ahmad Tijjani ce ku yar, ba magana ta bace. Aw sha'at wa za'at bayna ashabihi aw ghairihim fa hum mutabarri'un min jami'i dhalik. Ko ta yaɗu ma a cikin mabiyansa sun ce ga ra'ayinsu, to shi ya kuɓuta daga wannan. Kuma abin da yake ma tabbatar maka kubutarsa daga gare shi, daga wannan, wato shine wato shi nasa sulukin wanda ya tsaya ya dage a kai akan dukkanin, ya yaƙi dukkanin abin da ya saba wa shari'ar musulunci a zance ko a aiki ko a hali. Ba a taɓa ganin sa ya yi wani abu, shi ba a taɓa ganin sa shi Ahmad Tijjani ya ce ya daina sallah ba, taɓa ganin sa ya ce ya daina azumi ba, ba taɓa jin sa ya ce ka bari ba. To wani wai ya ce wai yana da ɗan Tijjaniya ya kai matsayin da shi an ɗauke masa sallah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne afdalul khalqi, bai zo ya ce an ɗauke masa nauyin shari'a ba. To har a nan shi Sheikh Sharif Saleh ya yi wata magana mai kyau a wannan littafi, inda yake nuna cewa wato illar waɗanda suke dangana kansu da ɗariƙa, suke cewa su ‘yan ɗariƙa ne, suke aikata abin da ya saba wa shari'a, ya nuna cewa illar da suke wa ɗariƙa ta fi illar wanda yake maƙiyin ɗariƙa. Ya ce saboda idan ka tsaya ka duba wato abubuwan nan da suke yi, sai da yake cewa, da inda yake cewa li'anna man nazara ila humasi ba'd haula'i al-batil yadhunnu annahum yadinu bi ghairi al-islam. Idan wato wanda ya kalli hamasar mutanen nan, yadda suke dagewa a kafin da yake mara kyau a ce ba, ai sai ya tunani ma wannan anya ko wani addini suke, wani addini musulunci suke, anya wa'annan musulmi. Ina fata an gane. Wato in ba mutumin da ya zo ya rusa addinin musulunci ba, ka zo ka ce wai ka nuna wa mutane wai hanyar Allah ce ka bar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dariƙa ba komai bace illa wa'annan wurdan, istighfari ne, la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammad. Tace kadai akan duk abubuwan da kake na addini, kuma ka zaɓa, kuma dukkanin su abubuwa ne abu da aka umarni su. Sauran abu ilimi ne na sufanci, in an ga mai kyau a ɗauka. Shi ilimin sufanci ya shafi ruhi, kuma ruhi abu ne mai haɗari. Saboda mai? Saboda ilimi a kansa kaɗan ne. Ubangiji ya faɗa da kansa, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambayar ka ya Rasulullah kan ruhi, ka ce ruhi yana cikin al'amuran Ubangiji na, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku ilimi a kansa ba sai kaɗan. Saboda haka ba kamar sauran abubuwa ba ne. Akwai shi Mawaje kamar Ibn Taymiyyah faɗi, akwai his. Dukkanin mutum ya san yana da ruhi, ko bai sani ba? Ba za ka iya siffanta shi ba, amma kai ka san kana da spirit, kana da soul, ka san da ita. Bambancin ta da sauran abubuwa da suke samammu na waje shine yanzu kamar littafin dan zaka taɓa shi, zaka gan shi, zaka nuna wani, amma ba za ka iya cewa zo ka ga raina ba. Amma duk wani abu da abin da zaka taɓa, da wanda zaka sansana, da wanda zaka gani, da wanda zaka ji, da wanda zaka ɗanɗana, zaka iya kira mutane ka ce zo ka ɗanɗana ka ji. Wannan ita ce zuma, zo ka ji. Wannan littafi ne, zo ka gan shi. Ko zo ka ji wannan magana a kunnenka. Zo ka sansana turaren nan, yana da ƙanshi. Kaga wa'annan abubuwa ne wanda suke sun samammu ne, amma ana sanin su ta hanyar his al-zahir: gani, ji, sansano, ɗanɗane, taɓawa. To akwai abubuwa kuma da suke samammu wanda ake sanin su da fitra. Ba za a taɓa su ba, amma ka san ranka ya san cewa kana da rai, kana da ruhi. Ranka ya san cewa akwai Allah wanda ya halicce ka. Wadan duk ana duba littafi kamar Daru Ta'arud da aka wani na Ibn Taymiyyah ya kawo maganar su. To shi ruhin nan, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ilimin da aka bayar kaɗan ne. To sai mutane suka shiga suna ta magana a kansa, ana tsarkake shi, ana ibara a kansa. To kawo kuwa dole kuskuren da za a samu a wannan fannin ya fi yawa akan kuskuren da za a samu akan misali, ai na ga manzon Allah sallallahu alaihi da yake alwala. Ko wannan ai da ido kowa ya gani, ga tawaturi, ko ga tawaturi na cewa ya wanke hannu, ya baki, ya shaƙa ruwa, ya face, ya wanke fuska, ga suna hadisai an gani. Wannan abu da wuya kuskuren da yake ciki kaɗan ne, amma magana akan abin da yake ciki tsakanin bawa da ubangijinsa da mu'amalar rai da mahaliccinta. To idan aka shiga wannan filin, akan samu abubuwa waɗanda ya kamata idan mutum zai shiga ya yi tahafuz. Kuma babban magani shine a ɗauki ƙa'idan nan da aka ɗauka kan kowane ilimi. In ka ɗauke ta, ka auna ta da mizanin shari'a. Daga sanda ka ji mutum ya ɗauki hanya, ko ba malami ba ne kai, daga sanda ka ji mutum ya ɗauki hanya ya fara nuna maka cewa wani abin da Allah ya shar'anta a bar shi, ko za a iya barinsa, ko akwai alkhairi a barinsa, to kada ma ka saurare shi, ko wane ne shi, ba magana shi. An gane ko? To yi sai ce wai wa fi mithli hadha al-hal, wa'annan ne idan sun kai wannan halin sai ka ji suna cewa, ya kulu, sai ka ji mutum yana cewa in kuntu asaitu al-amra faqad ata'tu al-iradata. Eh, idan ai na saba umarni, ai na bi irada. Wato eh, Allah ya ce misali kan na sha giya, saka da na sha giya na saba masa ko? To amma ai shi ya nufi na sha giya, saboda haka shan giyan nan biyayya ne ga nufinsa. An gane? Wai na saba umarni amma na bi irada. Har yake cewa asbahtu munfa'ilan lima takhtaruhu minni fa fi'li kulluhu ta'atu. Na kasance mai aikata abin da kai ka zaba min na aikata, saboda haka aiki na gabaki ɗaya da'a ne. Fa idza taraka martabatan ukhra. To wannan ma martabar ta hakika, wannan martaba ce da suke cewa wahadatu shuhudi, ba a ganin komai sai wato tasarrufin Allah a cikin halitta. To akwai ma marhala da tafi ta lalacewa, shine wato kuma ita martaba wannan wahadatu shuhudin nan, malamai suna fadawa a cikin halin sufaye, cikin halin abin sukur walfana, su je wato hankalinsu ya tafi su wannan tunani. Kuma har ana samu ma a cikin wannan halin wasu na maganganu Wani ke shafahat na sufiya, wanda malamai sun musu uzuri, kamar yadda aka yi wancan bawan Allah da ya samu raƙuminsa a daji, mai ya ce? Allah kai ne bawana, ni ne ubangijin. Aka ce amma bai kafirci ba saboda ba cikin hankali sai faɗa ba. To haka suna shiga wani hali, sai ka ji an faɗa irin su Abu Yazid Bustami, an kawo ruwaye daga wajen su, maganganu da ake cewa shafahat, Imam Ghazali ya kawo irin su. To ane musu uzuri in dai ba zuwa suka yi bayan sun fita daga wannan halin suka tsaya suka ce ba sa ganin bambanci tsakanin Allah da abin da Allah ya halitta, ko tsakanin abin da Allah ya umarta da abin da Allah ya hana ba. To wannan kuma suka yi inkari da shari'a, za a yi musu kuci shari'a. Shi yasa irin su Abu Mansur al-Hallaj aka samu malamai har da malaman su fasu Junaid suka yi fatawa aka kashe shi, saboda ka kaucewa shari'a, shari'a dole za ta hukunci a kanka komai girman ka. To waɗansu sai suke ganin ma ai babu ma su kansu ba su ba samammu ba ne, ba komai ma gaba gaba ɗaya duniya sai Allah. Shi ake cewa da wujudi. Fikra ce da aka dangana ta da Muhyiddin Ibn Arabi, amma kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, Ibn Arabi kamar mutum ne wato ya ɗauki yaro ya kai shi bakin rijiya ya tafi, shi ba shi gefe yaron na rijiya ba. Amma wasu suka zo bayansa suka ɗauki yaron nan suka jefa shi a cikin rijiya. To shi ne laifinsa da ya kai yaron nan bakin rijiya, ya kai shi rijiya, amma shi ba shi. Amma ka duba su Kunawi, su Ibn Saba'in, su Kashani, maganganun su ya suna ciki. To duk daga nan ake ɗauko wa'annan rigingimu. Wato abin da ya fi komai sauƙi, ya fi komai lafiya, kai kusancinka da Ubangijinka, ka tsarkake zuciyarka, ka bi. Kuma idan wannan abin da ake cewa fana'i ɗin ne, dan saboda babu lokaci, amma gobe in Allah ya fi muka ci da karatu, zan yi bayani akan fana'i da ake cewa fana'i iri uku, da fana an iradati siwa, da fana an shuhudi siwa, da fana an wujudi siwa. Zan ƙoƙari ne bayanin su a hankali yadda za a fahimta, ba don komai ba saboda irin waɗannan maganganun da ake ji a unguwa, a rediyo, a ina ka ji an ce wani yaro ya tashi ya ce kaza. To idan ka ji, ka san daga ina ya fito, kuma ka san wani akwati za ka sa shi. To saboda haka ita ɗariƙa kamar kowane abu ne, mutum ya shiga kuma zai je karance karancensa. Akwai wanda zai je karanto shirme ya aiki da shi, wanda zai karanto aikin alkhairi, koyi da bayan Allah magabata, sai Imamu Junaid, su Abu Yazid, su Abu Ghazali, ɗaukar maganganunsu ya aiki da su. Da akwai wanda kuma zai je ɗauko su Imam al-Harawi ɗin a ɗauko, akwai wanda kuma zai je ɗauko maganganu wa'anda wata ma bai fahimce su ba. Kuma kamar yadda wannan din ya nuna, yadda wannan magana ta nuna, kaga misali, ai ga magana da malam yayi, amma ga shi Ibn Qayyim na fitar da fuska da ake fahimtar ta wacce ba ita malamin yake ne. Shi kansa malamin ya kafirta waɗanda suka ɗauki maganar nan da wannan fuska, amma an ɗauki maganarsa ana yawo da ita, ana cewa ga abin da ya faɗa. To ya ce fa'iza ta raka martabatar ukhra, idan ya sake ɗagawa wata martaba a wajensu, wa zala anhu farqu bainar rabbi wal abdi, ya zo ba ma ya ganin wani rarrabewa tsakanin ubangiji da bawa. Kama zala anhu fil martabati thaniyati al farqu bainal mahbubi wal mas'ud, kamar yadda a cikin martaba ta farko ta shuhudi da yake cewa ya kai hakika, ya zo baya ganin bambanci tsakanin abin da Allah yake so da abin da Allah baya so, sai wal ma'mur wal mahzur, da abin da Allah ya umarni da shi, da abin da ya faɗakar da shi. Sai ya zo ma ya wuce nan ma, sai yake ganin ma ai ba bambanci ma tsakanin ubangiji da abin da Allah ya halicta, duk ɗaya ne. Sai kala, sai dinga cewa ma thamma ta'atun wala ma'siya, ai babu ma wani abu wai shi da'a ko zunubi. Idh ta'atu wal ma'siyatu inna ma yakuna baina ithnaini daruratan. Ai aka ce an bi ko an saba, ai tsakanin abu guda, tsakanin mutum biyu ne, tsakanin abu ne, ko wani ne zai ba da umarni a ce ka bi, ko in an ce da'a, ai wani ne yake bin wani.
In an ce sabo, wanda yake saba wani ko da a can cewa yayi ai saboda abubuwan nan gaba ɗaya daga wajen Allah suke, ba za a ce da'a ba ne, ba za a ce da ko dai umarninsa ne ko kuma iradarsa. To yanzu sai ya kai ma inda yake cewa to ai tunda da wanda yake umarnin da wanda ake umarta abu ɗaya ne, ai babu zancen da'a, babu zancen sabo. Wal muti'u ainu muta, ai wanda yake bi shine ainin wanda ake bi. Fa ma hahuna gairu, ai babu wani abu da yake daban. Fal wahdatul mutlaqa tunfi ta'a wal ma'asiyah. Saka wannan wahdatul mutlaqa cewa abu ɗaya ne, cewa gabaki ɗayan mu, gaba ɗayan mu asali, wato ɓatacciyar dai wannan aƙida cewa Allah shi duk abin da ka gani kawai bayyanar Ubangiji ta jarin Ubangiji ne subhanahu wataala a cikin kawai. To wannan ita take a wajen su take rusa maganar da'a da masu. Fasu'udu min wahdatil fi'li ila wahdatil wujudi yazilu anhu bi za'mihi tawahhum al-inqisam ila ta'ati wa ma'siyati, ila ta'ati wa ma'siyati. Wato ɗaukaka da yayi daga abin da ke cewa tauhidul af'ali, kadaitar aiki, cewa dukkanin aiki zama ko ba zancen mai kyau ko mara kyau, daga wajen Allah yake, wato tauhidul af'ali zuwa wahadatul wujudi, zuwa tauhidul wujudi, zama gaba ɗaya ma komai ma Allah ne. To sai gaba ɗaya a tunanin wannan mutumin fa wai babu zancen rarrabewa tsakanin da'a da sabo. Kama kana su'udu min tafriqatil amri ila wahdatil hukmi yazilu anhu thubutul masiya, kamar yadda ɗaukaka ɗagawa daga rarrabewar umarni zuwa rarrabewar hukunci take kauda tabbatar sabo. To wannan ita ce fassara mummuna da ake wa wannan magana da ta Sheikhul Islam Al-Harawi da maganganu masu kamar wannan. Wa hadha inda al-qaumi min al-asrar allati la yastajizuna kashfaha illa li khawasihim. Wannan a wajen su waɗansu malaman na sufaye suke ganin waɗanda cikin asraru waɗanda ba sa ma yadda a buɗe su, a yaye su ba a yaye ta sai ga wanda suke khawas ke batattu a cikin su, wa ahlul usul, da wanda suka samu usuli. Lakin na sahibal manazil, sai dai shi wanda ya wuce manazil, Sheikhul Islam Al-Harawi, bari'u min haula'i, ya kuɓuta daga wannan, kamar yadda za a ce Shehu Tijjani ko Shehu Ko duk wani malami mu'tabari na ɗariƙa wanda ya fito ya ce hanya ta hanyar Qur'ani ce, hanyar sunna, to duk abin da aka dangana da ƙasa wanda ya saba wa Qur'ani da sunna sai ka ce ya kuɓuta daga gare shi. Wa huwa mukaffirun lahu, shi Imam Al-Harawi ya ma kafirta masu wannan aqida, ya ce kafirai ne. Bal mukhrijun lahum an jumlatil adyan, ya ma fitar da su daga cikin jumlar addinai gaba ɗaya, cewa wannan ba addini suke ba. Walakin zakarna zalika, amma dai mun ambaci wannan da annahum yahmiluna kalamahu alayhi, saboda suna ɗaukan maganarsa akan wannan ma'ana, wa yadhunnunahu minhum, suna tunanin shi yana cikin su. To abin da yasa ni ma ni wannan bayani na ɗauki danda na yi niyyar wannan gaba ɗaya wurin a yanke shi a cikin karatu, amma ganin cewa akwai mutane da suke wannan da'awa kuma suna dangana kansu da ɗariƙo, sai kullum a ce yau an yi wannan kaza, an yi wannan kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wani ya ce yana yafe zunubi, wani ya ce babu zunubi, wani ya ce an ɗauke shari'a, wani ya ce an ka kai wani matsayi ba sai ka yi sallah ba. Duk waɗannan abubuwan na ga ya kamata a fahimta. Kamar yadda na ce, goben Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan karatu. Za a zo kan tahsin wa takbih a yayin za a zo kan tabbatar da wannan tafurka. Sannan kuma kafin a yi ci gaba da karatun zan yi wannan ɗan ƙaramin bayani akan abin da ake buƙata ga mutum idan yana neman wannan kusanci da Ubangiji. In dai har ka kai wannan matsayin na wusuli, to abin da kake gani shine ba ka ganin komai sai abin da Allah ya umarce ka shi ya hana, ba ka ganin wani Ubangiji sai Allah, amma tare da tabbatar da cewa kai abin halitta ne. Lokaci ya kawo, sai mu tsaya a nan zuwa ci gaba gobe insha Allah. Allah Ubangiji ya sa Abin da muka faɗa daidai ba mu ladansa, wanda yake kuskure kuma daga wajen shaitan ne, Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya karɓi azumin. Akwai mace-macen da aka ce kullum sai ci ake. Akwai mahaifiyar General Akilu wacce ta rasu, akwai mahaifiyar Malam Hadi Gwani wacce ta rasu. Mu ma nan wajen mai bandaki akwai ƙannan mahaifinta da mace da namiji wanda cikin kwanakin nan muka rasa su. Kuma muna da labarin cewa Malam Daurawa ba shi da lafiya na asibiti, Allah ba shi lafiya. Wanda suka mutu, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Mana sai da ta'aziyyar mu. Allah Ubangiji ya takaita mana wannan mace-mace da rashin lafiya ko ina ana ta ji, ɗan uwa da makwabta. Allah Ubangiji ya iyaye wannan bayi. Salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب.